To wannan shine ujubu. Abinda Allah ya yi wa mutum na ni'ima sai ya maida ita ga kansa, baya maida ita ga mai ita. Sai ce ma'a nisiyani idafatiha ila Allah, tare da manta danganta ta ga mai ita shine Allah subhanahu wataala. To wannan shine ujubu. To bambancin duk abin da za a yi a duniya, bambancin jahiliya da musulunci kenan. Duk jahiliya abin da ta yi danganta shi take ga kanta, duk musulunci abin da aka yi ga Allah ake danganta shi. Shi sa waccan kissar ta Qarun ita ce take nuna jahiliya gaba ɗaya. Duk wanda yake cikin wannan fagen haka yake. Yanzu kun ga turawan nan duk yan jahiliya ne, duk abin da suka yi discovering suka gano na ilimi to ba sa mai da shi game shi, ɗauka suke nashi ne isa su ce kawai, saboda haka sai dai su bautar da duniya. Kamar yadda ƙaru ne ya ɗauka. To wannan ita ke kira jahiliya mahaba, cuta ce ta zuciya. Amma idan aka mai da ita ga mai ita to an huta. Shi za mu ga Annabi Sulaimanu alaihi salam da aka zo ya ce da fada, ga wata basarakiya nan kafira ce wadda bata imani da Allah ba, tana bautawa rana, ko mun aika mata takarda ta taho, ana so a cinye ta dan ta shiga musulunci. An ce tana da wani shareren gado, sai ce ayyukum ya tuni bi arshiha, wa zai zo min da gadanta kafin ta zo? Gashi kuma ta taho, tafiyar kwana 30, shi kuma ya rufe 'yan awanni ta ƙarasu. Sai wani ƙaƙƙarfan aljan yana ji da kansa sai miƙe, sai ce da shi ana aiki ka bihi qabla an taquma min maqamik, kafin ka tashi daga zaman majalisa zan zo da shi. Sai ce kafin ka zo da shi sun zo, yayi tsawo. Sai Asibu dan Barhaya shine wato allazi indahu ilmun min alkitabi, shi yana da ilimi, yana da ismul azam. Sai shi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, kafin kada kanka ka sauke za ga gadan kawai haka sai ga gadan a gaban sa, wanda gadan wajen ɗaki 70 ne a cikin sa, ba wai gado ne ku jajare kurkutu ba. Annabi Suleimani yana ganin gado sai ce haza min fadli rabbi liyabluwani. Ita shine rashin cutar zuciyar. Wannan yana daga cikin falalar Ubangiji, amma yayi haka ne dan ya jarraba ni, a ashkuru am akfuru, zan gode masa ne ko zan butulce in ce fada ta ta zama ba irin ta a duniya. Shikenan daga an yi haka an rabu da Allah. Sai ce falala Allah ce jarraba ni zai. To da ya dinga wannan ya zo ya tawo yana tafiya, sai ya ji tururuwa ta yi magana, sai ta wanke shi, ta ce udkhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'uruna. Allah ce fatabassama dahikan min qawliha, sai murmushi, ta wanke ta nuna shi ba azalimi ba ne. A ƙarshe duk da ya ga irin wannan sai ce rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa ana amala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Shine abin da ya roka, Allah ka kimsa mu a cikin zuciyata irin yadda zan gode wa ni'imar da kamu da kuma irin wadda kai wa mahaifana, ka kuma cusa min aikin da zan yi wanda za ka yarda da shi. Muna roƙonka ka shigar da ni da rahamarka ba da dabara ta ba da aikina ba don isata ba, sai dan rahamarka ka shigar da ni cikin bayinka managarta. Wannan shine abin da Annabi Sulaimanu alaihi salam yi. Annabi Yusuf alaihi salam kaga shi ma da Allah ya bashi mulkin Misra, duk abin da aka sai ce rabbi kada ataita ni minal mulki, kaga ya da mulkin ba nasa ba ne, Allah ne ya bashi. Sannan wa allamtani min ta'wil al ahadith, wannan fassara ta mafarki da fassara fassara da ilimi da Allah ya ce Allah kai ka bai. To bayan yawan nan sai ce fadira samawati wal ardi, sama da ƙasa ma duk kai ka halice su. Sai ce anta waliyyi fid dunya wal akhirah, kai ne mijibincin lamarina a duniya, kai ne mijibincin lamarina a lahira. Dan haka ina roƙonka tawaffani muslima, duk abin da kamun na gode Allah, in na zo mutuwa ka karɓare na musulmi, wa alhiqini bis salihin, ni ma na so ka sa ni cikin nagartattun bayi. Ni za ka ce salihan fa suna da wuya, tunda kowanne a ciki sai ya roƙi a sa cikin salihai waɗannan manya. To wannan shine yadda zuciya take. Annabi alaihi salamu ran da ya ci Maka shekara 21 ana fata ya ɗora Usama dan Zaida a bayan raƙuminsa, da zai shiga garin da Kada'i Saniya sun kuyawa yana kan raƙumin ya ƙasa da sujada, La ilaha illallah wahada sadaqa wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahada. Kawai haka yake masa. Su kuma sauran suna Allahu akbar kabira walhamdulillahi kaseeran wa subhanallahi bukratan wa asila sadaqa wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahada. Suka maida abu game shi aka shiga nawa sai shiga hannun. To anan ne da ya shiga Ka'aba ya dinga cewa Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwan. Da ƙarfi ya dinga faɗa arja suna kansawa. To ya shiga da sujada ya nuna cewa Allah shine ya wannan abun ba wanda ba. To kishiyar wannan shine ujubu, wanda duk ya san Allah babu abin da Allah zai masa ya ji cewa na sani, sai dai mai da shi ga mai shi kawai. To wannan tushen cutar zuciya shine ujubu, ka ji wani abu ka cewa ai kai ka isa. Amin. Sai ce ita ni'imar wadda mutum ke raba ta ga kansa ya raba ta ga mai ita shine kal ibada. Kamar ibada, mutum mai ibada, mai yawan sallah, mai yawan azumi, mai yawan karatun alkur'ani, sai dinga jin ai wani ƙoƙarin sa ne, baya ganin falala aka yi masa, inda ba a so ba zai isa, ba zai iya wannan ba. Yasa Umar dan Abdul Aziz radiyallahu anhu a zamanin sa yace duk faɗin ƙasar musulunci kada ya ji wani mutum ya hau mimbarin juma'a ko na idi ya yabe shi, wanda duk yawan ne ce ma bata da shi, wanda duk ya hau yace godiya ta tabbata ga Allah wanda ya Umar dan Abdul Aziz adili, da ya so dan Abdul Aziz sai ya fi kowa zalunci. Yace wanda yi Umar dan Abdul Aziz shi za ku godiya, ba Umar dan Abdul Aziz wanda bai isa komai ba. Wata mace ta zo ta ce tana da 'ya'ya marayu, tana da buƙata, sai ce na yanka wa ɗaya 'yar kaza za a dinga bata duk wata. Sai ce godiya ta tabbata ga Allah. Sai ce ɗayar ma na yanka mata kaza. Sai ce ta godiya ta tabbata ga Allah. Sai ce ɗayar ma na yanka mata kaza. Ta ce godiya, tana faɗar ga sai ta ce kai na gode maka. Sai ce to ta hudun da sai dai ta karɓa a gurin sama ba dai yanka mata. Sai kin yabo wofi, ni na isa, Allah zaki kalla, shi kaɗai ne abun godewa, amma ba ni ba. Ni na'ura ce kawai, juya na ake sa ne na zama haka, amma ba ni ne mai abu, dole ka mai da abun gurin mai shi. Ce haka zaki, tun da kika yabe ni ba zan bata ba. Kin naƙasta Allah, kin ɗaga ni. Ita ce ubudiyya kenan, dan wato dan bawan arziki kenan, wanda shi ya san girman Allah, ta san komai kai alkai ka ganshi a duniya kyauta ya maka, ran kyauta ya bayar, numfashin da kyauta ya bayar, dukkan wata gaba ta gangar jiki kyauta ya bayar, iska da ake shaka kyauta ya bayar, haske da ake gani kyauta ya bayar, ruwa da ake sha kyauta ya bayar, in ga sutura a jikinka kyauta ya baka, in kai gaji da kake kyauta ya baka, gani da kake kyauta ya baka, furci da kake kyauta ya baka, shaka da kake ji kanshi ko wari kyauta ya baka, ɗa da kake da shi kyauta ya baka, mace da kake da ita kyauta ya baka, mahaifanka shi za a maka kyauta ya baka, yaran da kake kyauta ya baka, ƙasar da aka haife ka kyauta ya baka, baka da wani abu naka. To ran da aka ce wannan baka ganin girman sa kayi asara. Yasa annabawa da san gaba ɗaya duk abin da kake so a bata da shi kai to ka taba Allah. Shine bawan arziki wanda isan girman wanda yi masa dukkan wannan baye baye. To shi ne ake mai da al'amari gare shi. To in ka wannan to ka soma samun wani matsayi, ta zuciyarka ta fara fita daga cikin cuta. Sai ce wal jamali, haka kyau na kira jiki, idan mutum ya ga kyakkyawa ne ko mace ta ga kyakkyawa ce, sai ta shan kanshi, in miji ne ce ta wahal da shi saboda ita kyakkyawa ce, ba ta ganin kyau Allah ne ya bata. In ana tafa kai tsawon kwana sai ya janye kyan, sai gijirgi ya fito. Sai na aka ce da yara da wancan kyau ta yi har karkara ta yi ma tana budurwa, sai a yi ta dariya ana kallon juna, ana ganin kamar raha wanda suka santa da shi. To kyau yana sa a yi ujubu, mutum sai ɗauka kamar shi yawa kansa. Wal quwwa, haka ƙarfi, shi ma haka mutum ga ƙarfa ne baya tsammanin Allah ne ya bashi, sai dinga jin wani abu. Shi yasa adu da aka ce Allah zai halaka su, suka ce man ashaddu minna quwwa, wa ya fi mu ƙarfi? Sai aka ce bai san wanda ya halice shi ya fi su ƙarfi ba, shikenan an gama. In ƙarfi suke ji, wanda ya halice su ai shine fi su ƙarfi. To aga in akwai rashin ujubu to an san ƙarfin ba na mutum bane, Allah ne ya bashi.
Da ya tashi ku sai wulaƙanta, sai ya aiko da iska ta zo ta musu kata kata, yanda ka san mage ko muzuru zai shiga cikin akurki ya kamo kaza, haka wannan iska ta dinga har cikin ɗaki, ta dinga kamo tsaga mutum sama, ta wujijjiga, ta kaɗa shi da ƙasa, ɗebo ƙasa mai tsananin zafi ta rufe su, sai su kwan takwas suna nishi. Ubangiji ya musu wannan. To suka ɗauka suna da ƙarfin, sai maganin su kura. Wannan nasabi, haka nasaba, mutum ya dinga jin shi ɗan gidan suwane ne, ya fito daga jinin suwane, baiwa kawai kyauta yi masa, so i fito da shi ana. In ya zo sai fito da shi a gidan wulakanci, saboda haka wannan ba zai sa shi dinga jin a ransa shi wani abu ba ne. To wannan shine ujubu. Duk abin da Allah ya bashi, to kamar misalin mutane ne yanzu masu addu'a, su ma ujubu yana shiga su. Idan mutum ya dace ce na daɗe yana addu'a, har yanzu Allah bai karɓa ba, har yanzu bata karɓa wanda biyan buƙata ba, to ka shiga ujubu. Domin addu'ar ka gani cewa har kana da wata addu'a wai da ka daɗe kana yi. To idan aka fayyace maka addu'ar da kai kana yi, me ka faɗa? Wataƙila Ƙur'ani kake kanta, an gaya maka wata sura ko aya, waye saukar da Ƙur'ani? Ashe ka baka da komai kenan, shi ya saukar da Ƙur'ani. Waye ba wannan ayar hususiyar kai addu'ar da ita? Shine. Waye ba Ƙur'anin wannan darajar? Shine. Waye baka harshen da kake iya karanta Ƙur'anin? Shine. To ai na kwana da kwanaki tsakiyar dare da aka tana karɓar da waye ya daren? Wane ne ya zaɓi daren ya bashi wannan darajar? Saboda haka baka da abin da zaka nuna wa Allah. In wani sunansa kake faɗa, in ya so sai ce da shi kana kama sunansa kana wulaƙanta sunansa, sai hukunta ka. So da ashe ba abin da zaka gaya wa Allah dan kai addu'a ka ce wai na ta addu'a an bata karɓu ba. Me kai? Duk abin da kai nasa ne, kyauta imaka ibaka. Saboda haka sai ka hakura kurin ka bi shi. Yace wada wa'uhu, maganin ujubu, an ya alama annahu mahallu musakhkhar, shine mutum ya san shi kurin na'ura ce. Musakhkhar, kurin Allah ya hore shi ne kamar yadda ake hore na'ura ka burgata ta tashi ta yi aiki, haka Allah yake maka. In ya so sai ya saka ka akan aikin alheri, in ya so ya wani mutum akan aikin shari, ba inda zai. In ya so sai ya mutum kyakkyawa, in ya so sai ya shi duk ƙasar ba mummuna irinsa, ba yanda zai, ba mai hannu a ciki. In ibada ita shi ne shi ya so. So da abin da zaka kun sai ka gode masa da ya baka dama kai ibada. Shikenan abin da ake masa subhanahu wataala. Ke san cewa kurin taskirin sa ake yanda ake wato wana na'ura, ka tashi babur sai inda ka juya shi zai yi, ka tashi mota sai inda ka juya ta zaka yi, ka duk sauran na'urar sai inda ka juya su zaka yi. To haka kowa Allah yake masa. Musakhar ne kur limaji ila fihi, ko ga abin da aka sa masa, ko ilimi ko ibada ko kyau ko ƙarfi ko nasaba, lam yahsul fihi shay, ba wani abu nasa da isa isaru min zalika daga wannan. Fa ujibuhu nafsuhu jahalun mahadun, wato jiji da kansa da yake ji shi wani ne, shine tsantsan jahilci kenan, jahilci ne tsura, mutum bai gane ma abin da yake ba. Allah ya kiyaye mu. Wani ha daga cikin tushe da saiwa na cutar zuciya wanda ya kamata a tumbuke, alkiburu, shine girman kai. Sai ce girman kai shine wa huwa an yara martabatan fawqa martabati ghairihi, ko shine ya ga martaba kansa sama da martaba wani. Ya yadda kowa yana da daraja a duniya, amma shi yana jin tasa ta tsaran mata wani, ko mutum ɗaya mutum ya ji a ransa ya fi, to girman kai ya same shi. Shi kuma Annabi alaihi ya ce in dai akwai daidai da ƙwayar zarra a cikin zuciya, to wannan ba zai shiga aljanna ba. Mutum ya ji a ransa ya fi wani, amma bi sabi ma utiya, saboda abin da aka bashi minal ilmi na ilimi, ya dinga jin shi mai ilimi ne, ya fi duk wanda ba shi da ilimi. Shi ya gama yawo, kuma ilimin sa ya zama na dan ba'ura. Sai mai ilimi yana wani kunkumbura, a zo guri yana shan kanshi, yana gaisa da mutane da kyar. Shi ba a je lahira Allah ya nuna cewa ya yi masa gafara ba, ya tsaya wa sauran ƴan uwansa jama'a da bai san matsayinsa a gurin Allah sun fi shi ba. Dinga kumbura, ai shi mai ilimi, an zo guri dole a bashi wani guri na musamman, ya zo ya zauna ya kunkume, an zo ana magana yana an ansawa da kyar, wai saboda yana da ilimi. To kaga kuskure ne wannan. Babu wanda ifi sai wanda ya fi tsoron Allah kura. Shine isa Annabi alaihi wasallam ta ba mu kisa su dan mu ilmantu.
Kaga Annabi Sulaimanu alaihi duba, annabi ne daga cikin annabawa alaihi salatu wassalam, kuma sarki wanda Allah ba shi mulkin na babu irinsa. To kwarewarsa ta mulki da fiqhu fi din, ya nemi ɗaya daga cikin talakawansa alhuda-huda bai gan shi ba. Sai faɗi yanda ake discipline a cikin organization ko gwamnati ko mulki, ga yanda ake discipline, ba doka iri ɗaya ake ba, sai an baka aiki. Ya neme shi bai gan shi ba, ya ce in ya dawo law azibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la yatiyani bi sultan, zan masa azaba. Kaga daidai gwargwadon laifinsa, in laifin ya wuce na azaba to sai a yanka shi. Kaga na ta ukuba da punishment hawa hawa ake, amma kuma akwai magana a bashi kwari, sai ya amsa shine aw la yatiyani bi sultanin mubin. Ya zo da hujja, in akwai hujja sai a karɓa. Huda huda na zuwa, aka zo da shi, me ya faru? Farkon kalmarsa sai ce a hattu bi ma lam tuhid bihi, yau na fi ka ilimi, na san abin da baka sani ba. Sai haƙura, bai mai da martani, bai damu ba. Wannan shine rashin girman kai. A hattu bi ma lam tuhid bihi waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim. Yana ji sannan sai wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Sai fusata kancan duk busa yake. Amma kuma ka zo da wani abu, tunda ka zo da wani abu da ake wa Allah ba daidai ba, ka yi rahoto ka samo zami wa Allah aiki, an yafe maka. Ita kuma zami maganinta. Wancan gado da mulki duk ba a bakin kuma yake ba, sai ya haƙura. To wannan shine mahallin shahidi cewa a hatti bi malam tuhidi bihi, na san abin da baka sani ba. To shine wata ran Ibnu Qayyim al-Jawziyya yake faɗa, wani malami a makarantarsa ana zaune da almajira karatu, sai ya wani kuskure, sai almajirin ya masa gyara, sai kai taka masa, ya fusata, ya kumbura, yana huci, ni za ka yi wa gyara? Sai ce kafa Annabi Sulaimani ne alayhi salam, ko ni na gaza alhuda huda. Sai malam ya ce Allah na tuba, Allah na tuba, sai tuba. Sai kaga abin da ya ga Annabi Sulaiman ya ce hatta ma lam tuhidi bihi, kuma yadda ya shiru bai hukunta shi ba. To shi ake so ya ce, amma mutum ba shi da wannan, da ya ga yana da ilimi sai dai raina wanda ba shi da dinga kallon shi shekeke. To ilimi ya zama na dan ba'ura kuma ya bashi. Allah ya kiyaye mu. Wal ibada, sai kuma ibada ita ma haka in me ita yake gani. In yana yawan ibada, duk wanda baya ibada sai dinga kallon sa shekeke, ya raina shi. Wan nasabi, awun nasabi ko kuma nasaba, ya dinga jin shi dan gidan su wane ne, duk wanda ba shi da wannan nasaba zai dinga ganin sa a raine, bai kai ya shi ba. Awul jamali ko kuma kyau, duk wanda ba shi da kyau irin nasa ya dinga raina shi sa haka. An ga wanda ba kyakkyawa ya ga wanda ba kyakkyawa sun ga cewa na za a taga irin ta samu muna na, yana fa gaya wancan bakar magana ne masa izgili. Eh, awul quwwa ko kuma ƙarfi, in yaji yana da ƙarfi, duk wanda bai kai ƙarfin sa ba sai ya ɗauke shi a raine, yana ganin ya fi shi. Awul mali ko kuma yaji yana da dukiya, sai ga duk wanda ba shi da dukiya sai dinga ganin sa a raine, ba a bakin komai ike ba. Mara kuɗi ai ba kowa ba ne shi. Sai girman kai ya kama shi, dinga ganin a lahira ma shi mai kuɗi ne. Ba Qur'ani ya ga mana suratul Kahfi ba, wa darib lahum masalan rajulaini, ɗayan da aka bashi gonar me ya dinga je a ransa, sai ce ma azunnu an tabi da hazihi abadan wa ma azunnu sa'ata qa'ima, ba na jin dukiyar za ta kare, ba na jin ma kiyama za ta tashi. Yace kai in ma an kai da kiyama za ta tashi, wala in ruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Na je lahiran ma inda nake na ai masalin duniya masalal akhirah, ai masalin duniya lahira, an je lahira ma ai ne mai kuɗi ne. Ka gani sai kurin da Allah ya tashi kurin uhida bi sumrihi, kurin karo ɗaya Ubangiji ya ko da jaura ta bata kan gona, sai gashi yana sallalami yana tafa hannaye, asuba ya kalli kafai alama an faka biya wa ya hawayatun ala urusha tai ta rushe. Sai gashi na laita ni lam ushrik bi rabbi ahada, ina ma ban hada bautar Allah da wani ba. Aka ce ba wani ne bautar Allah da wani ba, shine ganin girman dukiya kawai, ita ce shirka. Sai ta Qur'ani yake bi ta kuma akan ta gine mu gafara, ya ce ina ma bai yi Allah haka ba. To ita ma tana sa wannan. Au kasratul ansari ko kuma yawan magoya baya, mutum yana da jama'a shikenan sai raina kowa, abu dan kankane sai ya cuna a ci mutuncin jama'a. Ya za ga annabi alaihi duk magoya baya nasa yanda jama'a su suke, wanda in alolai Ruwan da ya zube in suka dinga ta ɗebe danshin sai an taɓo ƙasar da bata da danshi. In yi kaki sai su shafe shi, ko su shanye ko su shafe a jiki. Ƙahon nan in za a yi masa alaihi salamu sai su kwashe jinin. Aski in za a yi an dinga rabon gashinsa kenan. Guntu guntu, ƙwaya ƙwaya haka ake karɓa. To wannan duk abin da aka yi wa Annabi alaihi salamu bai taɓa amfani da wa'annan mutanen ya cusa sun ci mutuncin wani ba, bai taɓa yi ba alaihi salam. To haka ake, shine rashin girman kai. Da an zo gaban sai ga mutum ya fara makyarkyata sai ce hawin alaika inni lastu bi maliki, ba ba salake ba ne ni, ana ibnu imra'atin min quraishin ta'kulul qadida, ni mahaifiyata ba quraishi ya ce tana cin qadidi, irin jirgin nan za a nama a bashe ya zama kauda, ya ce tana cin wannan, so ba wanda zaka gani ka dinga rawar jiki ba ne. Sai ya fito sai sabai suka miƙe, ataqumuna li kama taqumu la ajimu li mulukiha, za ku mun irin yanda bai bayi a jamu suke wa sarakuna, su dan su tashi tsaye, ni za ku yi wa haka. Sai fa dan da nan aka ga ya firgice yana ta faɗa. Allah ya sa Hassani na gurin. Sai Hassani ya ce ya so mai masa wayansu baitukan da wataƙila ba zan iya kawo su ba. So mai masa kirari da baituka ina cewa wai Allah ya maka irin wannan kira da kyau. Yace ina mamakin wanda ya rahazal jamala wala yaqum, daga wannan kyau bai tashi ba. Sai ce kai ni in ganka in miƙe alayya fardun wa tarkul fardi indi mustahil. To sai ya shiru. Sai ce to wanda duk yake son in ya zo guri sai an miƙe ya zaɓi gidansa a wuta. In dai yana son haka a zuciyarsa da ya zo a tashi, fal yatabawwa maq'adahu minan nar, yana da filin sa a wuta daman ya je ya shata kansa inda yake so. Allah ya kiyaye. Fa rubbama istan kafa an musawatihi fil mahafili, me yawa ne ma sai ga mutum istan kafa yana kyamar musawatihi fil mahafili, a daidaita sa a gurin taro. In aka zo gurin taro inda aka yi masa gurin zama shi ma a yi masa anan. Sai din ganin wani ya isa mun zo gurin zama a zaune da shi inda muke zaune. Dan adam. Saboda shi kuma girman kai matsalarsa kamar wanda ya hau ginin can ne na Bank of the North. In mutum ya hau kan ginin Bank of the North in yi sun koyo kasa sai dinga ganin mutane kudul kudul dubul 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 haka kanana kanana. To duk ne girman kai ake ganin jama'a. To shi kuma wannan da yake sai Allah ya kaddara kwa daina ganin girman sa, shi ma wanda yake can kan ginin Bank of the North ɗin dan na kasa suka leka sai su gano shi ƙarami. Ita ce illar girman kai. In ne ita baya farin ciki jiri gurin mutane kuma kowa so yake musguna masa. Sannan ya ɗauki riga Allah ya nemi ya saka kuma Allah ba zai ƙyale shi ba. Domin alkibir ya ƙura ridai, wanda duk ya nemi wannan Ubangiji zai magane shi. Sannan wayan zura an yi bida abi salami, in ya zo guri baya fara sallama saboda girman kai yana ganin ya fi ƙarfin kowa, sai dai saurara ya ga an fare masa sallama. Wa yastabida an yi kusara fi qada'i hawaijihi, sannan kuma yana ganin mamaki a ce an takaita wajen biya masa bukatu. In ya zo guri dole a tashi a dinga ta hidima, a shiga nan a fita nan a shiga nan, a rasa ina za a saka ina za a ɗauke, haka za a yi ce shi in ya zo guri haka yake so a yi. Aw yuradda alaihi, ko kuma a juyar masa da sallama. Aw ya izahu, ko kuma a ce wani ya zo ya yi masa wa'azi ya ce da shi wani i kaza ko bar kaza ko kaza da kake ba mai kyau ba ne, to baya yadda da wannan. Wa rubbama irtafa an muwakalatihi, wataƙila ma ya dinga jin yafi gaban ya ci abinci tare da shi, ko mujalasatihi, kuma yana fi gaban ya zauna a guri ɗaya da shi, ce muna zauna irin wayannan sun iso zo su zauna a guri, to wannan duk girman kai ne. Sai ce wadda wa'ul kibri, to shi kuma girman kai maganin sa hanya alama mutum ya sani anna awwalahu nutfa, farkon sa digon mani ne, la darajata lahu, ba shi da kima komai. In aka bar shi ya jima ma sai ya ɓaci ya wari, shine farkon mutum. Wa akhirahu jifa, ƙarshen sa kuma mushi, na ran da ya mutu za a gan shi sai dai a juya shi, ana ɗaga shi sai ga hannunsa ya sakuto, to ya buɗe kafin hannun ya kalli sama, ina ku zama shaida yanda na zo haka zan fita, ba zan fita da komai da na mallaka a duniya ba. Shine hannun mamaci da yake yin haka ai, yana gaya wa masu rai ku yi hankali, yanda na shigo haka zan fita, kar wanda ya hauka saboda duniya. To Ƙarshen sa kenan, in aka bar shi da ba za a binne shi ba sai ga ya kunkumbura. Nan da nan sai ka ga ƙwayar ido tana zazzagowa, sai hanci ya kwakwabe, sai kunne, sai dimbarin baki, nan da nan sai cinyoyi su fita, sai ciki ya kumbura, sai dargaji. Sai to mutum ya sani wannan shine ƙarshen sa. Sannan wa fi hayatihi wi'a'u azra, a lokacin da yake raye kuma shi jaka ce ta bayan gari kurin, domin kullum a ɗauke ki da najasa, bawali da bayan gari, kullum ɗan adam a ɗauke ki da wa'ya. Yace to ina wani girman kai da zai kuma asalinsa ɗigon mani, ƙarshensa mushe, tsakiyarsa kuma shi kurin jaka ce ta najasa, kashi da butsari. In aka tsaga jikinsa jini ne zai fito, in gurin ya ƙi warkewa ba za a iya zama gurin da yake ba, wari zai dinga sai a dinga gudu. To wanda yake da wannan wani girman kai zai. Sannan kuma aka zo wajen mutuwa bai san da me zai cika ba. Min al-ajaibi uju man huwa jahilun fi halihi a huwa sa'idu am shaqi. Shin a rubutun da Allah ya masa na azal mai arziki ya rubuta shi dan aljanna ko dan wuta? Bai sani ba. Am kaifa yuktabu umruhu aw ruhuhu yawma tawa mutasaffilan aw murtaki. Ran da za a zara ransa da me za a zare masa, da imani ko da rashin imani? To wanda bai san wannan ba to ba ya dalilin da zai girman kai. Ina kallon mutane da kallo na fili to jahili ne, domin Allah yana wa bayansa baiwa iri. Wani da Allah zai buɗe masa iga baiwar da yake da ita a cikin biyan nasa ba, da ana lasar takalmin mutum saboda zai da sai dinga lasar takalmin sa, amma ba zai sani ba. To don haka kurin mutum in ya tashi kawai ya ɗauki Allah yanda ya shi, kurin ya ɗauka shi ba bakin komai yake ba, kurin bawa ne kinni, babu ran da zai zama ɗa, shi kenan. Kuma ya ɗauka duk duniya an fi shi, bai fi kowa ba. In ya ga in ya ga jahili, in ya ga ƙaramin yaro sai ce kaga wanda ya fi ni ƙarancin zunubi, dan na riga shi balaga. In ya ga wanda ya girme shi sai ce kaga wanda ya riga ni sallah, ya riga ni kalmar shahada, ya fi ni alheri. In ya ga talaka sai ce kaga wanda zai tafi lahira babu zunubi, babu kaya tare da shi sai wucewa. In ya ga mai kuɗi sai ce kaga wanda Allah ya ba mu buɗin gidan aljanna. In ya ga mai mulki sai ce kaga wanda ibadar sa minti 5 ta fita wata shekara 70. To babu ran da zaka raina wani. Kowa da ka tashi ka duba ɓangaren alherin shi shikenan. To sai mutum ya zaman sa lafiya. Yace wa fi hayatihi wa a'u ajratin fala qimata lahu bizalika, ba shi da wani kima a wannan. Sannan kar aznaba zunuba, gashi kuma ya aikata zunubai iri iri, la ya'rifu hal ukiz biha amla, bai sani ba shin Ubangiji ya kama shi da wannan ya ajiye sai ya zo mutuwa zai kama shi da wannan, ko ya ajiye sai an je lahira, ko kuma ba a kama shi ba an yafe masa, bai fa san wannan ba. Sannan wala ya'lamu hal ibadatuhu maqbula amla, bai sani ba duk ibadar da yake da azuminsa da zakarsa da hajjinsa da sallarsa da karatun Qur'ani da sada zumunci da duk wani alheri, shin an karɓa ko ba a karɓa ba. Fa anna yaliqu bihil kibru, to ya aka ta wato girman kai ya dace da wannan? Wanda yake da wannan halin bai kamata ya girman kai ba. Yace to in mutum zai dinga duba wannan shine maganin girman kai. Hujjatul Islam da Ghazali kuma yake cewa bayan kuma duk an gama wannan, aka shiga kabari, aka shiga kurkudu, shiga ƙasa, aka zama ƙasa, aka yi komai, ce duk tsuguna bata kare ba. Domin Ubangiji subhanahu ta'ala da ya ce laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makinin thumma khalaqna an-nutfata alaqa fa khalaqna al-alaqata mudga fa khalaqna al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahaman fa kasawna al-izama lahaman thumma ansha'nahu khalqan akhara fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Yace summa innakum ba'da zalika lamayitun. Yace to shine tsugunan da bata kare, ya ce summa innakum yawmal qiyamati tub'asuna, sannan kiyama kuma za a tashi ku, a kuma dawo da wannan rayuwa, kowa ya tashi ba riga a jikinsa, ba sai loƙa ma, ba ma shayi, a kuma dawo da duk abin da mutum yayi a yi masa hukunci. Yace to wanda yake wannan a gabansa ba shi ba girman kai. Sannan in kiyama ta tashi, idan Allah ya tashi kowa ya ki tashin mutum, ba shi da matsayin da wani ya isa ya tambayi Allah ina wani. To wanda yake da wannan a gabansa Girman kai ba nasa ba ne. To Allah dai taimake mu ya raba mu da girman kai, dukkan wata cuta ta zuciya Allah ke mana maganin ta. Ƙarfi ba zai iya maganin wannan ba, dabara ba za ta iya ba. Daman abu uku na Allah ne: shiriya ba mai ba da ita sai shi, ikhlasi ba mai ba da shi sai Allah, takawa ba mai ba da ita sai Allah. Wayannan ukun gaba ɗaya muna roƙon Allah subhanahu wata'ala yi mana baiwa da shi. Wa minha, daga cikin tushe da saiwa na cututtukan zuciya, sai ce akwai albukhul, rowa. Ita kuma rowa shine imsakun haisu yajibul bazlu, shine riƙe hannu inda ya wajaba a saki hannun. Abinda mutum da ya kamata mutum ya bayar sai ya ki bayarwa, amma inda ya wajaba a bayar din sai ce guri uku ne, sai shar'an, inda shari'a ta ce a yi, au muru'atan, ko inda mutunci ya ce a yi, au adatan, ko inda al'ada ya kamata a yi. To duk inda mutum in shari'a ta ce a bayar ya ki bayarwa, inda mutuncinsa zai tsira in ya bayar ya ki bayarwa, ko inda al'ada ta gudana in dai irin wannan abin ya zo ana iya sakin hannu ya ki bayarwa, to wannan shine rowa. To sai ya ce kana faƙatul iyali, kamar ciyar da iyali, kaga wannan shar'an ne wa muru'atan wa adatan, sai za su iya shiga ciki. Amma shari'a ta tsora mu ce da iyalinsa. Sannan al'ada ma ko ba shari'a, ɗabi'a ta ɗan adam muddar yana tattare da iyali za ga zuciyarsa tana buƙata ya bayar. Sannan a wajen mutunci ma, a ce mutum ya bar iyalinsa yana da shi ya ƙi ba su, mutuncinsa ya zube. To wannan sanan ake bayarwa. Idan mutum Allah ya masa wata baiwa ya ƙi yadda ya saki gurin mutane, to wannan ya zama rowa. Shi yasa za mu ga Zuhair ibn Abi Sulma yake cewa man yaku za fadlin fa yabkhal bi fadlihi ala qaumihi yustaghna anhu fa yuzmami. Wanda duk Allah ya masa wata baiwa sai ya rowa ta ya riƙe ya hana mutane, to Allah zai kaddara jama'a su ji sun wadatu ga buran wannan baiwar tasa, ba sa buƙata, amma ba abin da zai biyo bayan sa sai suka da zagi da Allah wa rai. Kaga mutunci ya zube a nan, al'ada babu ita, shari'a babu. To sannan wal mudayaqati, da kuma takura kai fil muhtaqarati, a cikin abubuwan da suke wulakantattu. Wato wurin da ya kamata mutum ya saka dukiyarsa ko ya ciyar da iyali ko ya taimaka wa waɗansu, saboda ɗan wani abin da bai taka kara karya ba na harkar duniya wanda za a tafi a bari, sai sa ya takura, sai ki ɗigon kuɗin ya bayar, saboda yana da waɗansu buri na rayuwar duniya wanda suke wulakantattu ba su taka kara sun karya ba, saboda su sai ki bayarwa. Misali kamar mutum akwai wato ana da buƙatar ya taimaka, sai zamana akwai wani guri da ko za a yi wani biki, zai zo yi wata sharholiya a nan, to sai ya takura can ɗin, ya hana yalwata a wannan gurin, yana ta tsumulmula, so yake sai wani abu ya zo wanda shari'a ba ta da shi ba, sai kuma ya ɗebi kuɗin ya zuba a nan gurin. In yi haka ya yi rowa, kuma in ya je zuba a wancan gurin kuma ya yi almubazzaranci. Wa sababuhu galiban, sababin ita rowa yawanci ɗulul amali, dogon buri shi ke kawo ta, wa hubbul mali, da kuma son dukiya, wa qillatu siqati bi itiyani rizqi min Allah, da kuma ƙarancin sakankancewar zuwan arziki daga Allah. Mutum yana da ƙarancin sakankancewa, baya ganin Ubangiji zai kawo masa arzikin, kullum yana wa Allah mummunan zato ne. To wannan shi yakan ja mutum ya zo murowaci. Yana da dogon buri, kullum sai dinga ganin zai daɗe a raye, in ya kama dukiyarsa ya rabar, to ya zai kenan, zai shiga wahala. Kullum yana da irin wannan, yana ta tunanin ya kaza, ya yi kaza, ya tara can. Saboda shi dan adam in ya samu, da zai samu kwari duk zinare, kamar a ce tsakanin Dala da Goron Dutse daji ne ba gari ba, to wani ana iya kiran sa wadi, a ce mutum ya cika shi tsintsir da zinare, to zuciyarsa sai ta yi masa burin ina ma biyu ne. Ɗayan zuciya za ta kacaccala shi, zan yi kaza, in sai kaza, in yi kaza, in yi kaza, wato ya rabar da wadi guda ɗayan kuma sai in tara in dinga kallo. To da Allah zai bashi biyun kuma sai ya kacaccala su a zuci, sai kuma ya sake saka burin ina ma huɗu yake da shi, in ya rabar da biyu kuma guda biyu suna nan a taskance. To haka zuciyar ɗan adam take. To mutum yana da wannan dogon burin, to haka zai zama kullum baya yarda wani abu nashi ya fitar ga hannunsa, sai zama kamar ya sha bakin lukudi. Sannan kuma son dukiya, mutum zama yana mugun son kuɗi, ba ya san abin da zai taɓa kuɗin nan ko ƙanƙani. Wani ma sai ga kuɗin ne yana da su, wani zai je da safe ya buɗe A cikin akwati ya kalle shi, ya kalle shi, ce wai wannan din nawa ne ko? Kuma sai mai ya rufe, ba a iya komai, abin da zai ci ma ba zai iya ba. Sai ga mutum ya kwanta a asibiti, likita ya sa ana ba shi ɗan abinci da ɗan kwai da ɗan ganyen salak, yana ci yana godiya, yana shi wa 'yan asibiti albarka, Allah shi muku albarka 'yan asibiti, Allah saka muku da alheri. Kana gama aka ba da bil aka ce ai kuɗi kaza ne, sai ka ji na tsitsi ne, yanzu da kuɗi na kuka bari nake ci mutanen kawai. To kaga wannan ita ce ruwa, mutum ya yi tsumulmula baya bari shi kansa ya yi amfani da shi, ko ba zai bar nasa shi ba. Da kuma ƙarancin amincewa da zuwan arziki daga Allah subhanahu wataala, da shi Ubangiji subhanahu wataala rubuta wanda zaka samu ba zai fasa ba. In mutum ya gane arziki daga Allah yake zuwa shi kenan. Sannan ya gane cewa duk abin da ya samu a duniya lahira ya kamata ya aika. Liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar, aikawa yake lahira, to a nan ne zai hankalinsa zai kwanta, zai ɗauka ita bayarwa. Sannan sai a shekh ya ce wada wa'uhu, maganinsa shi maganinta ita rowa, an yi alama cewa mutum ya sani annahu ya mutu, shi mutuwa zai yi, fa ya akhuzul mala a'da'uhu, sannan mukiyansa su ne za su kuma karɓi dukiyar. Wannan dukiyar da ta tara sai ga mukiyansa ne za su ta tara, za su karɓe. Musamman ya tara kuɗi, ya tara dukiya, ya zama hanshaki shahararre, ya auri yarinyar mace, ya mutu ta gaji dukiyar, sai ga ana rububin aurenta. Ran da ta zo yin aure ta tara wannan dukiyar, sai ta yi biki sama da yadda ta aure shi. Wanda ya aure ta kuma nan ya zama aure ta ka ji daɗi. Saboda haka sai ya ta miƙa wuya, ya ce tafi aje a yi ta jan kuɗin, ko tana cewa za a yi ba, saboda miƙiyi ne tunda ya aure ma matarsa. Yace mafi yawa mutum ya mutu haka mace za ta biyo bayansa, sai mutum ya gane wannan. Sannan bayan mukiya za su karɓi dukiyar.